To an nemi abokin, babu shi. Banki suka ce na kuɗin su, babu kuɗi. A to tun da ba kuɗi ya kai aka. In babu kuɗi aka yanke mashi hukuncin shekara 10 a gaban mu aka yi. A kin ga wannan ai ba wai rabuwa da mutane ma ya shekara 10 ba. Har ke yanzu za a kashe aure a baki takardar ki zauna ki samu lafiyar ki. Shi ko yana can fursuna. Ba shi kenan ba. Haka da kare.
Zan iya jiran shi.
Kai yan nan shekara ɗaya har 10 fa ba wasa ba. Shekara 10 ba kwana 10 ba ce. Kiwa kanki kiyamun laili.
Baba, wallahi zan iya jiran shi.
Wallahi zaki iya. A to shikenan. An gama. A magana ɗaya zan ga miki. Buɗe kunnen ki ji. Kin ce wallahi. Duk wanda ya ce wallahi Allah kenan. Ni kuma na tsaya ni uba ne a gare ki, kin san halina. Ban taɓa ce eh na ce a'a ba. Saboda ka ya kuma tsaya a haka sai kin yi shekara 10 nan tsaf kina jiran sa. Amma ki sani hatsi na daidai da haka ba zai shiga wurin ki ba. Wani abu nawa ba za a kama ki shi ba. Kin je kunnin ki? Tashi a fita, tashi a fita min gida. Ka lafiya. To shikenan, ke buɗe kunnen ki kici. Ko ba na nan, ko ina nan kika ɗauki kwandala na a gidana kika ɗauki abin da na siyo kika ce a bata, ko ta zo ta ce a bata. Bari in gaya maki wata magana, in baki hankali bakin zaman mu da ni da ke kenan. Kin san hali na da kyau.
A'a, me zafi? Ita ma ƴata ta tafi auren ta barantana ni? Wata?
A shikenan.
Allah raka taki kura. Kowa tashi ta fishe shi. Duk mutumin da kaji ya ce zai iya haɗewa ta ni. Saka masa wuta.
Haba.
Wuta.
Ye.
Da kuma me aka zo mana wannan karan muguwa?
A tsaya in ji. Faɗi ina jinki. Ya aka yi?
Na je gida ne mahaifina ya fushi da ni, ya koro ni saboda na ce mishi zan jira Aminu har sai ya fito daga prison. Shi ne ce bari in zo in gaya muku halin da nake ciki.
Ai dole dole ki jira shi tunda ke kika zuga shi ya je ya kwashi kuɗin mutane ya zo ya kashe miki ya kashe yan uwan. To zancen ma ki ce sai kina jiran shi, ai dole dole ki jira shi. Wannan ai ta zaman ne zaman karuwa a wuta.
In bata tuba ba.
Dole ki.
Umma, kin san abin da ya fi bani mamaki shine kafin yaya Aminu ya aure, me bai da shi, me bai mallaka ba, wata irin kadara ne bai da shi, babu abin da bai da shi, amma tun da ya auro wannan mai farar kafan, dama a jinin bala'i, jafa'i, masifa ya koma. Kin wani saki baki sai ka ce mutum ya arziki.
Kar ku yi ma haka. Iyayena sun yi fushi da ni. Mijina yana prison. Gashi ina da ciki.
Allah sa ma cikin nashi.
Zancen kan mu miki haka ma ai bai tashi ba, iyayenki ma sun kore ki bare mu. Ki tashi kafa ya kafa yanda kika shigo gidan nan ki fita, dan ba za ki ja mana abin da yafi ƙarfin ba. Tashi! Tashi mana! Tashi ki fita da Allah, kar ki ja mana wani bala'i kuma.
Tafi mai tafi dama abin nan ciki dama ya zube a raba da dangin ya har abada.
Kinga, ƙyale ta, kina ga ta dogashe ta ce wai cikin ta. Kin san wannan uwar ƴan sharri. Tashi je ki.
Wallahi tallahi za ki ga sharri a gaban ki.
Kin san me ya faru? Yanzu na je makaranta na biya ta gidan ta Hadiza, kin halin take ciki?
Wani hali take ciki?
Gaba ɗaya na je gidanta, kin san cikin ta tsufa, abincin da ta ci ba ta da shi.
Hadiza?
Wallahi tallahi sai na ɗau ₦50 na bata na ci gashi ta ci abinci, ta ci bata da abinci tun daren jiya.
Tun daren jiya?
Wallahi ba ta iya komai, kin ganta kamar makwaciya. Haba umma, yanzu wannan me za a taimaka mata da shi? Ki ga halin da take ciki.
To kin ga, ki kwanta da hankalinki. Duk da babanta ya hana a kai mata komai, zan haɗa miki kayan abinci da ɗan kuɗi da ɗan sabulu, ki haɗa ki kai mata dan Allah, kin ji?
To an gama komai a kunnen ka. Bakan munafaka. Anya! Magana nake ga miki wato har yanzu kina nan akai ta. Ita ta saya. A kuma sani munafakan banza. In hana ki abu sai kice sai kin yi.
Ko an da labar aka yi mata fa an yanke aka mata.
Ka ga Alhaji, Hadiza nan fa ƴata ce. Yadda take ƴarka. Ni ba durƙusa na haife ta, ciwon ƴa mace ta ƴa mace ne. Abin da zan sanar da kai shine cewa ni ba zan yadda in zauna a tukunta mata bakin ciki uku ba, ga ɗaurin miji, ga ciki, ga na iyaye sun kaurace mata, da wanne za su ji? Ai ibada da ma ba ta zama daidai ba. Sannan mu ko iyaye ba mu taimaka mata, waye zai taimaka mata saboda Allah?
In ce da ke karki abu ki ce sakin yi ni na faɗa maki ki ke mani abin da na faɗa.
Akan zancen Hadiza ni kan ba zan bi umarninka ba.
In faɗa ki faɗa.
Haba Alhaji, na faɗa nan ga ka na faɗa.
Ke. Ke. Tashi mana, ki tashi, ki tashi. Ba ta mana. Ke dala, ke rubuce. Ke daina muku baki. Kai. Ta dan wannan zunguri. Ya shiga wata lalace.
Umma ta rasu. To ina shi Abba?
Abba 'yan sanda sun kama shi a prison.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na lalace. Waye Safiya? Safiya, riƙe ni, riƙe ni, riƙe ni, ina ji na ƙuda ne.
Sannu.
Wayo ciki.
Sannu.
Wayo ciki na. Wayo ciki na. Wayo! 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 Wayo!
Ya kika zo kika tsatsare mu da idanu?
Nan ba wani abu ba ne. Anti Hadiza ce da mun ta aiko ni. Ta ce dan Allah in gaya muku a taimaka mata da abin da za a yanka mata. Saboda kin san gashi mahaifiyarmu ta rasu kuma babanmu yana yin barci. Gashi kuma sunan ya gabato shi ta ce dan Allah ku taimaka mata da ko abin da za a yanka mata ne ko kayan da za a sa wa jariri.
Allah sarki. Abin da ya faru kenan? To babu ai a gidan kowa yake. Ku da ma kuka ci kuɗin banki.
Kin ga muna da shi. Muna da shi, ki je ki gaya mata yi ne ba zan yi ba, ba zan iya ba. Ane? Yawwa. Ya sunanki?
Nana.
Eh?
Nana.
Nana. To Nana, a tashi a fita. Eh, a wuce. Ki je ki gaya mata.
Ah, kaga yarinya Umma ta zauna ta tsumu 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 tsatsewala uwa kini bibi.
Da munafuncin kenan. Ki ga yadda ta yi ba?
Hadiza. Yanzu Hadiza ke ce kika dawo haka? Hadiza, kalle ki kalle inda kika dawo.
Wallahi. Jamila, bari in gaya miki wani abu. Kai ki ga gidan nan haka. Wallahi wallahi wata sa'in har abin da za mu sa a baki gagaran mu yake.
Hadiza, kin gani dai shawarar da zan baki tunda kin yi digiri. Ki ɗauko result ɗinki na digiri, ki zo ki je ki nemi aiki. Ya fi miki rufin asiri.
Ai baki sani ba. Ai ban gama ba.
Eh?
Ai kin san lokacin nan Aminu ya ce min in bari baya so.
Yanzu Hadiza kina cikin makarantar kina karatu ya hana ki ci gaba da karatu? Hadiza, kin kuma san ba wani aikin da zaki samu da result in secondary school? Wallahi ba za su ɗauke ki da shi ba.
To yanzu ko dan Allah ko nawa ne Bani in ja jari in samu ko tallan fiye wata ne ma ni in ɗora ma yaron
Hadiza, amma Umar bai kankanta da tallan fiye wata ba?
Jamila a'a bari zai saba.
To shikenan Hadiza, in dai wannan ne kake damu. Insha Allahu Rabbi, idan wata ya kare na karɓi kuɗin albashi na, zan ga abin da za a yi ko? Na gode. Ki haƙuri.
Bashir. Ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Dama Bashir, abubuwa ne suka yi mun wuya, ba ni da komai. Shi ne ce bari in zo wurinka. Ka taimaka min tunda kai Allah ya maka arziki kuma kai aminin mijina ne.
Zan taimaka miki. Ma sai dai ni ma za ki taimaka min.
Taimaka maka?
Eh.
Kamar ya?
Yanzu ban gishiri in baka manda.
Ban gane ba.
To yanzu na ce ina son ki ba.
Bashir. Me haka? Ka manta da aure a kaina?
Haba zo mana da Allah.
Bashir.
Eh?
Bashir. Wayo! Bashir! Ah! Me haka? Wayo! Bashir! Bashir! Haba, haba Bashir, kake haka da Allah. Me haka? Ah! Bashir! Ah!
Lafiya ta Santana mai sanyi. Mutanen ma ba sa siyan ruwan wallahi. Sun saka yau na kawo musu ruwan ma ban ga kowa ba. Masu aikin gonan ma haka. Tiyata!
Umma, Umma kin ga ina da shawara. Kin ga dai yanzu dai tunda dai aljihunmu ya tsotse ya rarike babu komi a ciki. Kin ga yaya Aminu yanzu shekara 10 ta yi. Ba yaya Aminu ba mu gan shi ba. Ni tunani na ma kila ya riga ya mutu ne ake mana rufa-rufa. Kin ga da mu tsaya muna ta zaman jira gara mu je gidan nan a je a fitar da yarinyar nan. A sai da gidan nan ko ma samu mu wani abu da kuɗi tunda dai gida ba gidan ubanta ba ne.
Zancen gidan ubanta ma ai bai tashi ba. Yo ubanta wa ya bashi wannan gidan? Ai ba na uban nata ba ne. Ni yanzu kina faɗan wannan magana ma baki sani ba. Sai na tafi wani tunanin daban. Abin da za a yi, Allah ya kai mu gobe. Tun da safe mu fita daga gidan nan da ni da ke. Mu je mu same ta da tsofaffin tsummunanta da komatsanta gaba ɗaya ke. Ni ba ma wai ta bar gidan ba, wannan ɗan ma anya wannan yaron jika na ne, ni fa gan nake ba jini na ba ne. Allah ya kai mu. Mu je a sai da gidan, mu ɗura kuɗin mu a jaka. Mu zo mu ci abin da za mu ci.
To, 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 shugaban 'yan bakin jini a fito. Ki fita mu
Bakin ciki ya ƙare yau dai a sai da gida. Aminu, yaushe ka dawo? Amma kuma ka dawo ka kasa biyowa ta can, ai sai ka biyo ta gida in san ka dawo ko?
Yaya sannu da ma dawo.
Kin ga muje, yanzu muje kawai, muje, muje, bari muje sai ka shigo, ka shigo kun ga abin nan. Muje taho, taho.
Inda kin sha fama.
Wallahi, ranar yayan uwanka ne, na yafe musu.
Yanzu wannan ɗana ne girma da.
Umar kenan ya girma.
Je bari je samu dan watsa ruwa in je aski ko? Ko wanda ke ba za ka yi tafiya ba. Ka san dai abin da kake so yanzu zan ko?
Hadiza, daman na zo gunki ne akan maganan kuɗi. Kin san mamata tana Saudiya. To kafin ta tafi sun yi adashe da babanki, Allah ya jikanta. To ta tafi da kuɗin adashin. To da ta je Saudiya can sai ta je tana jujjuyawa, tana jujjuyawa har dai kasuwancinta ya bunƙasa. To abin da zai faru sai take gaya min cewa ai ma'aifiyanki tana binta kuɗi miliyan 4.
Miliyan 4?
Wallahi.
Miliyan 4 kika ce?
Wallahi. To shine sai na ce mu, sai ta ce za ta turo ta account ɗina. To ta ma riga ta turo kuɗin. To sai na ga wa ya kamata a bawa kuɗin, wa ke ya kamata a baya tun da ke ce babban yarta.
Gaskiya ne.
To shi kenan, ni zan je gida in shirya. Sai in biyo nan gidan, sai mu tafi bankin tare, sai a baki kuɗin ku.
To shi kenan, ina jiran ki.
Na gode, sai an jima.
Sai an jima. Sauka lafiya.
Me gida, kaga Allah ko? To yanzu ka san abin da za a yi? Ni zan ɗauki kaso na sai in baka ka ja jari. Nana kuma sai in bata nata.
A'a, kin gane? Wannan duk mai sauƙi ne, ita muna nan ai sai a juya mata nata.
A'a, gara dai a bata nata. Gaskiya mu gode ma Allah. Kaga kamar wasa fa na baka kuɗin nan ka fara juya su. Kaga yanzu ka fara investing a ciki, mun fara jin daɗi.
Su ai kin san dama ba abin da za mu ci Allah sai dai mu gode ma. Allah ba soyayya tsakanin ni.
Amin.
Ina Umar ne?
Ai yayi bacci.
Auren soyayya ba kunya ba a ƙarya. Mun san halin ku da daɗewa ba jayayya.
Ka san me, sweetie, ni fa tun da na haɗu da kai ko ba na son rabuwa da kai daidai da ɗan sakan. Ina jin daɗin zamana da kai wallahi.
Kin san kuma ina da mata.
To nan kana da mata sai me? Ni yanzu ma aka ce matar taka ga ta da illiterate ce. Ni ku ka gani aka ce ya ta secondary school, ni ku har masters ina da shi. In ka aure ni fa, ni fa jari ce a tare da kai, ka kai ɗan kasuwa ne. Ko ba haka ba, kai business kake, ina cikin gida zan iya taimaka maka da business, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Hello? Hello? Wallahi ina ofis ne, na dan wasu aika ne suka dan tsare ni. To za a siya mai. To ki dan yi dariya mai. Yawa, to sai na zo. Sai na zo.
Kada.
Madan ce wai Umar na sin shi askam shi ne nake son je da wuri saboda kan jin da sarrafi. Yanzu? Ya haka? To kin ga yanzu sai nake zan tafi, in naje zan shiga toilet sai in kira ki.
Sai ma ka shiga toilet tukuna za ka mun waya.
To shi kenan, kin ga in naje na shiga gareji sai in kira ki.
Ne zan je sai ice cream, mutane suna jin ice cream. Na ice cream ɗin me?
Kaga, buga buga Hadiza, dan Allah ka ga mutumin hatsari.
Hello?
Hello? Hadiza?
Na'am? Waye?
Usman ne, Usman ne.
Usman, lafiya?
Mun yi accident ne, Aminu ne accident.
Hatsari! Hatsari da kuma kake.
Wai me ya faru da ita ne?
Ka san lokacin da nace kai mata wani to kai da kake da ka san ka ce mu kai mata accident nan, mun yi accident, to ita sai ta zata abin ya ritsa da ni ne, ka gane? So ana ƙoƙarin ta da to asibitin kawai sai ta da kyau ta babban mota ita ma wallahi ka ga banin jikin ta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah baki lafiya, kin ji?
Su ga ruwa sai da ɗauko a bata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki haƙuri, ki daina kukan nan mana. Ki kinga tsaya da Allah, ko ni ma kukan nan ke son yi ne. Yanzu ki duba da na fara bacci nake son yi, wallahi tallahi kin hana ni bacci kin bacci. Kin yanzu me ke da muke yanzu?
Wallahi kawai na tuna cewa na shi ke na rabin jikina baya aiki.
To yanzu ban da abinki ni wannan kukan da yake ma asiri zuwa wani abu ba kuma magunguna da kike amfani da su ba, Allah zai sauke miki. Dan Allah ki haƙuri ki daina kukan nan dan Allah dan Allah. Ke kinga da Allah ɗan matsa daga can da Allah ki gaba.
Aminu, lafiya haka da sassafe?
Wallahi.
Me yake faruwa? Duk kama kana cikin damuwa haka.
Kin san matata ta samu matsala. Wallahi barin jikinta baya aiki, ta samu paralysis. Ba ta iya bacci, ni ma kaina ba na iya san bacci saboda ihu da take damuna da shi wallahi tallahi. Wallahi ta ɗaga mun hankali. Na rasa abin da yake mun daɗi. Ki wallahi yanzu ko rufe ido ne kawai ihun ta nake ji wallahi a kunne na.
Aminu, tunda matan nan taka tana yawan baka matsala. Yau matsalar yau daban na gobe daban. Me zai hana ka fito mi auren mu? Ka gani, at least ni na dinga kwantar ma da hankali tunda ita ta gidan ba ta kwantar ma da hankali. Ni na shiga kwantar ma da hankali tunda san ka nake, dole in tausasa ka.
Kawai haka ma za a yi kawai. Wallahi.
Gashi kawuna yanzu an fara yi mai tsegun tsegun cewa ina kawo maza gida. Kuma kafin in zauna a gidan nan sai da na yi mai alƙawarin cewa ba zan kawo kowane ɗa namiji gidan nan ba.
Wai in na zo ina lallashin sai ki ta ihu, ki ta ihu. Abin da wake ƙara ƙona mun rai kenan wallahi. Wallahi tallahi.
Ni yanzu ofis zan tafi.
Da Allah ba problem, na iya shiga ɗakin kin kwanta saboda bacci nake ji wallahi.
A ba komai, ka shiga kwanta, ni yanzu zan ɗauko mahaifina kawai wuce.
Auren su ki yi masa kyakkyawan fata. Auren su.
Sweetie, ba tun da an riga an ɗaura auren nan gaskiya so nake in tare a gidanka. Gani ga aka ga matarka, haba an ɗaura auren nan ai ya kamata in je inda kake.
To ai Ziza, duk abin da kika yi yayi daidai. Ko zuwa an jima za ki fara tura a fara kai kayan, kin gane?
To na gode, thank you. Ka ga matarka?
A Allah mata kawai. Ma na ji kawai na ji zan gaya mata.
I love you.
I love you too. Bari dan zagaya. Kin san mai sabon aure dole dan.
Eh to in zan tura fara kai kayan.
Ba matsala.
To sai ka dawo.
Aminu, yanzu rabanka da gidan nan kwana nawa?
Allah ban ƙirga ba. Kai kin san abubuwa sun yawa.
Umma, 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 ga wannan. Ga wasu mata nan suna ta shigowa da kaya.
Mata, kaya. Aminu, mata.
Eh, aure ne ko haramun ne?
Aure. Haba Aminu, haba Aminu, haba Aminu. Ka tuna fa irin mazan da suka fito a baya suka ce suna so na. Na ce sam sai kai.
Mahaifiyata ta rasu. Mahaifina yana gidan yari duk a dalilinka. Na zauna shekara 10 ina jiranka. Ba irin wahalan da ban sha ba. Na zauna ina jiran ka fito daga gidan yari. Ka fito, na yi ɗawainiya da kai. Asali ma gado na ɗauka na baka wanda ka juya ka zama wani abu yau. Kuma yanzu da kuɗin gadon nawa za ka yi min kishiya.
Ni kika ba kuɗi? Waye shi da ki?
Allah shi ne shaida na.
Ok, yanzu na fahimci abin da yake nufi. Wato Allah ya sake ni zaki mu ko? Ok to. Kina ji ko? Ni ba zan zauna da daraja ta da kima ta. Ni ba zan iya zama da mace mai zagin miji ba. Saboda haka da Allah ki ji na saki ki. Yawwa, eh na sake ki. Kuma da Allah kafin daɗi yanda za ma ki san ki murgina ma ki fita daga cikin gidan ki fita. Kina ji? Da Allah ba na son wani wannan.